عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، درس منا نوكي نعم سندة نعم أتكين littafin Umdatul Ahkam a yau 29 kenan, 28 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1426 da tara, wanda ya dace da 4 ga watan 5 na shekara 2008 ta miladiya. Muna cikin hadisan da suka zo akan kaifiyatul qira'ati fi salah, yanda qira'a take a cikin sallah. Hadisin mu na yau shine hadisi na uku a wannan babi, hadisin Jubair ibn Mut'im. An Jubair ibn Mut'im qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil maghrib bit-tur. Kafin mu shiga wannan hadisin, akwai komawa baya kaɗan ga hadisin farko da muka karanta a wannan babin, hadisin Ubadah bin Samit radiyallahu anhu wa arda, da abin da ya biyo na hukunce-hukunce da matsaloli na ilimi da saɓanin ahlul ilmi a ciki. In ba ku manta ba, a wancan karatun in ce idan akwai riwayar hadisin Ubadah bin Samit wanda Muhammad ibn Ishaq ya ruwaito daga Makhul Ashami, daga Mahmud ibn Rabi', daga Ubadah bin Samit, saɓanin riwayar Zuhri, wanda wannan riwayar ta ƙunshi wata ziyada, shine cewar Annabi sallallahu riwayar kamar da ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ɗaya daga cikin sallolin da yake bayyana qira'a a ciki, sai mutane suka yi karatu, waɗansu mutane suka yi karatu da shi a cikin sallah. Da ya gama ya ce la'allakum taqra'una wara'a imamikum, ya ce kuna la'alla kuna karatu ne bayan limaminku, suka ce na'am. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu la taf'alu illa bi fatihatil kitab fa innahu la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Yace kada ku yi karatu, wato kada ku yi karatu bayan liman sai dai da Fatiha, domin babu sallah ga wanda bai karatu da Fatiha ba. Muka bayyana cewa wannan hadisin shine wanda yake ƙarfafa hujja ta mazhabar Imam Shafi'i cewa ko da liman yana bayyana karatu, ya ayyana ga mamu ya karanta Fatiha. Ina kyautar san mun yi wannan matsalan ko? To, amma a lokacin nan ba zan manta ba, na gaya muku cewa hadisin nan na riwayar nan ta Makhul, wadda take sabanin riwayar Ibn Shihab az-Zuhri wanda ta zo a cikin Sahihain, wanda bata bayyana sababin zuwan hadisin ba, a cewa Al-Hafiz Ibn Hajar ya yi ishara ga ingancinta. A lokacin da nake ce muku ban yi dirasar riwayar ba, to hakika bayan bincike a riwayar nan tana da iskal, saboda an ruwaito ta da launi daban-daban na riwaya, wanda ya sanya waɗansu malamai su hukunci akan riwayar da rauni saboda illar da ake ce ma al-iftirab. Al-iftirab wato rikici wajen riwaya, shine a ruwaito hadisi ta fuska daban-daban kuma a kasa rinjayar da fuska ɗaya akan sauran fuskokin. To wannan riwayar ta zo ta fuskoki daban-daban, yawanci duk sabanin a cikin isnadin ne ba a matanin ba. Sabanin a cikin isnadin ne ba a matanin ba. To saboda wannan sabanin da ya zo a cikin isnadin, domin wani lokaci illa takan faru a cikin isnadi ya zamanto ta cutar da matan ɗin.
Wani lokaci ta faru a cikin isnadi ba za ta cutar da matan din ba. To wannan tana daga cikin illar da ta cutar da isnadin kuma ta cutar da matanin. Don haka ne a waɗansu malamai, musamman Ibn Abdulbar a cikin Tamhid, ya yi suka akan wannan riwaya, ya tsaya akan ƙarfafa hujjar mazhaban jumhurin malamai, wato mazhabar Imam Malik da Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin mashhurin riwaya daga gare shi, da kuma yadda aka ruwaito daga manya-manyan sahabbai kamar Umar ibn Khattab da Ali ibn Abi Talib da Abdullahi Ibn Umar da Salim ibn Abdullahi Ibn Umar da sauransu dai daga cikin sahabbai da tabi'ai, akan cewar idan mutum yana sallah a bayan liman, inda yana bayyana qira'a, to ba zai yi karatu ba, la bi Fatiha wala da sura. Suka tafi akan umumin Alqur'ani da hadithi. Alqur'ani shine faɗin Allah ta'ala: "Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu", da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin Abu Huraira da hadithin Abu Musa al-Ash'ari: "Wa idza qara'a fa ansitu", idan liman ya karatu ku saurara. Saboda haka da wannan suka ce wannan hadithin na Ubadata bin Samit, "La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab", hadithi ne ami amma makhsus, an keɓance shi ga mai sallah shi kadai ko kuma liman ko kuma mamu da yake sallah bayan liman da yake asirta karatu. Amma mamu da yake sallah bayan liman da yake bayyana karatu, saboda wa zahirin wannan aya ta Alkur'ani da hadisan nan guda biyu na Abu Huraira da na Abu Musa al-Ash'ari, wannan an keɓance shi da hukuncin wannan hadisin na Ubadata bin Samit. Suka yi taksisin wannan hadisin, kuma suka ce wannan shine aula ai taksisin hadisi din bisa ai taksisin ita wannan ayar. Suka bar ayar akan umuminta, cewa a kowane hali ne a cikin sallah, in dai ka ji karatun liman, to kada ka bayyana karatu, la bi Fatiha wala bi ghairiha. To a bisa wannan, in dai ba kuma a wani nazari, wani dalili ya bayyana ba na ingancin wannan riwaya ta Muhammad ibn Ishaq daga Makhul, ko kuma dai a ce riwayar Makhul, tunda sabanin ba Ibn Ishaq ne ya saɓani ba, sabanin akan Makhul ne. Makhul Ashami daga cikin sa'annin Ibn Shihab az-Zuhri ne, cikin malaman Sham, sa'an Ibn Shihab az-Zuhri ne. Su biyu suka rawaito wannan hadisin daga Mahmud ibn Rabi. Ibn Shihab az-Zuhri ba a yi saɓani akan sa wajen riwayar hadisin nan, babu bayanin wannan sababi, babu bayanin wannan riwaya wadda take babu wani saɓani a kansa, la a wajen isnadi wala a wajen matn. Amma shi kuma Makhul an yi saɓani a wajensa, wajen wani ne malamin sa. Waɗansu sun ce Mahmud ibn Rabi, waɗansu sun ce Nafi ibn Mahmud ibn Rabi'a, waɗansu sun ce Raja ibn Haiwa. Gashi nan dai aka yi saɓani daban-daban, kuma wanda suka yi saɓani din dukkan su amintattu ne, ma amintattu masu riwaya ne. Idan haka yasa waɗansu malamai suka yi hukunci akan wannan hadisin da cewa hadisi ne muttarib, da ya ɗaya daga cikin hadisai wanda suka da'ifai, wanda akan haka muke rinjayar da mazhabar jumhurin malamai, wanda yake shine mazhabar Imam Malik da Imam Ahmad ibn Hanbal da sauransa daga cikin malamai, sabanin tarjihin da muke wancan makon na rinjayar da mazhabar Imam Shafi'i da Imam Layth ibn Sa'ad kan cewa wajibi ne mutum ya karanta Fatiha ko da liman yana bayyana karatu. Wannan shine dan ta'alikin da nake so na yi akan karatunmu da ya wuce, saboda wannan bayanin waɗanda suke so, ɗaliban ilimi da suke so sa iya komawa cikin At-Tamhid na Ibn Abdulbar, juz'i na 11, daga shafi na 22 zuwa shafi na 56. Ibn Abdulbarr ya yi dogon bayani da kawo riwayoyin hadithi, sannan kuma su kansu sashi su takhrijin hadithin riwayar Makhul daga Mahmud ibn Rabi daga Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu wa arda. A karatunmu na yau, hadithin mu na yau, hadithin Jubair ibn Mut'im. Jubair ibn Mut'im ibn Adi ibn Nawfal ibn Abd Manaf ibn Qusay al-Qurashi, yana daga cikin manya-manyan Qurayshawa, dan ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Yana daga cikin sadatu Quraysh wa hukama'uha wa hulama'uha, mutane ne masu hankali, masu mutunci da daraja a cikin Qurayshawa. Ya musuluncinsa ya jinkirta, bai musulunta ba sai ranar fathu Makka. Yana daga cikin at-tulaqa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce musu: "Idhabu fa antum at-tulaqa."
Ku tafi, an yafe muku, an sake ku. Da aka samu ganimar Hawazin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su kaso mai yawa saboda ya janyo, ya tabbatar da musulunci da imani a cikin zuciyarsu. Suna daga cikin almu'allafatu qulubuhum. Ya ba shi raƙuma 100 a wannan rana. Babansa duk da yake bai musulunta ba, amma ya kasance mai tsananin tausayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Mut'im ibn Adi, wanda har shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an gama yaƙin Badr yake cewa da Mut'im ibn Adi yana da rai, ya zo ya tambaye ni in danka masa waɗannan kazaman mutanen, wato wanda aka kama su ribatattu a yaƙin Badr, ya zo ya nemi ceto cewa in ƙyale su, in yafe musu, in danka su ga hannunsa, wallahi da na danka su ga hannunsa. Saboda shi Mut'im ibn Adi, baban shi Jubair, shine kashin bayan arusa a warware wannan takarda ta alkawarin zalunci da aka yi, da aka tura gidan Bani Abdul Muttalib wanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka tura cikin Sheba Abi Talib, aka kaurace musu shekara 3. Sai Jubair, shi Mut'im ibn Adi shine ya tashi ya ce ba yadda za a ci a rinka yin zalunci ga ƴan uwansu suna gani dan kawai sun zo da wani addini ba addinin iyayensu ba. Saboda haka shine ya motsa wato a ra'ayin mutane da har aka rusa wannan mummunan alkawari, aka dawo da wato Abu Talib da sauran wanda suke tare da shi, da sauran wanda suke a cikin wannan kwararo, wannan wato kwararo inda suka zauna, aka dawo da su cikin gari, aka ci gaba da auratayya da ciniki gare su. Kuma shine yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Ta'if, da zai shigo, shine ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, baban shi dai Jubair. To shi kuma Jubair ɗin da ya musulunta yana daga cikin manya-manyan Quraysh kamar yadda muka ambata, da wanda kuma ƴaƴansa Muhammad da Nafi' ibn Jubair ibn Mut'im, dukkaninsu su biyu malamai ne. Ɗayan su ya fi shahara da fiqhu, shine Nafi' ibn Jubair ibn Mut'im. Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im kuma ya fi shahara da ilimin hadisi. Dukkaninsu ‘ya'yansa ne wanda suke manyan malamai a Madina. Ya mutu a shekara ta 58 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu sun ce 57, waɗansu sun ce 59. Jubair ibn Mut'im ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya qara'u, yana karatu, fil maghrib, a sallan magriba, bi tur, wato da suratul Tur, at-tur wa tur wa kitabin mastur. Wannan hadithin yana ɗaya daga cikin misalan da malaman hadisi suke kawowa na hadithin da rawi ya ruwaito shi ya yi tahammulinsa a halin kafirci, ya yi riwayarsa a halin musulunci. Saboda haka suka ce ya halatta mai riwayar hadisi yayin da yake fasiki ya tahammulin hadisi, amma idan ya zo zai yi riwayar hadisin, zai yi ada'i, sharaɗin adala ɗin a wajen ada'i ne ba wajen tahammuli ba. Kamar yadda wannan ya ɗauki wannan hadisi ne a lokacin yana kafiri, domin wannan a lokacin wannan lokacin da aka zo da shi Madina ne aka ɗaure shi a wajen masallaci, shine ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu a sallar magriba da wattur wa kitabin mastur. Yace a da ya ji sai wani irin tashin hankali ya shiga cikin zuciyarsa yayin da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun am indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun. Yace kada qalbi an yatir, zuciyata kamar ta tashi. Irin wannan wato saboda gwaɓi da ƙarfin maganar da ƙarfin gaskiya da ke ciki da ban tsoro da nuna isa na Allah Maɗaukakin sarki da ke cikin magana. Yana kafiri amma yake sai kun ga irin tasirin Alƙur'ani kenan. Yana kafiri amma haka ya ji wannan, haka ya ji zancen. A wata riwayar an ce shi wannan shine farkon shigan imani cikin zuciyata, kuma Allah ya nufe shi da albarka da alkhairi, ya zo ya musulunta. Wato shi yasa koyaushe idan mutum ya ji ayar Allah ya buɗe zuciyarsa ta sadu daga wannan ayar, to wannan ɗaya daga cikin sababin musulunta kenan. Saɓanin wanda zai ji ayar Allah yana jin ta yi inkari, ya taurin kai, ya ƙi ƙyale zuciyarsa ta sallama ma wannan ayar. Kamar yadda a mushrikai suke jin karatun Alƙur'ani, A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai su nemi su samu wani abu wanda za su faɗa don ya toshe gaskiyar da ke ciki. Kamar yadda Walid ibn Mughira shi da ya ji Alqur'ani din, bayan ya faɗi sifofinsa da aka gaya masa, sai ce in hada illa sihrun yu'thar. To kaga wanda yayi wannan, to su ne wanda Allah yake cewa fama kanu liyu'minu bima kadzabu bihi min qabl. Ba za su kasance, ba za su zamanto masu imani da shi ba, saboda sun riga sun karyata tuntun, wato tun farkon jinsa suka karyata shi. Saboda haka Allah zai musu uqubar rashin imani a ƙarshen al'amari. Amma wanda yake daga jin aya ya sallama mata, daga ganin ayar Allah ya sallama ma ayar Allah, to shine wanda yake ko da imanin sa yayi jinkiri, shi ake makaunar cewa imani zai tasiri gare shi har ya shiga addinin musulunci. To a cikin wannan hadisin akwai bayanin yaya kira'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam take a sallar magriba. Mazhabar ta'ifa ta malamai, wanda ke shine mazhabar Imam Malik da kuma mazhabar Imam Shafi'i, shine cewa sallar magriba a rinka yin karatu a cikinta da qisarul mufassal, ƙananan surori, ko ba haka ba? Wannan shine mazhaba abin da muka karanta kenan a fiqhun Imam Malik a cikin Ahlari, a bayyane yake da sauran tafan mazhaba kan cewa in sallar magriba ce mutum ya karanta daga wadduha zuwa ƙasa. To haka zalika ma yake a mazhabar Imam Shafi'i da waɗansu daga cikin malamai. Amma kamar yadda Ibn Hajar ya ce, babu wani hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sarih da ya nuna kan cewar qira'a a cikin magriba da wato qisarul mufassal ake, ballantana a ce shine al-mustahab. Mafi kusancin shine hadithin da Ibn Khuzaimah ya ruwaito ya inganta shi, yake cewa na ga hadithin Abi Huraira da ya sallah bayan wani, ya ce laqad dhakarani hadha bi salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kana yaqra'u fi subh bi tiwal al-mufassal wa yaqra'u fi al-maghrib bi qisar al-mufassal. Annabi wato shi wanda yake sallar sai aka sifanta shi haka. Abu Hurairah ya ce wannan ya tunatar da ni sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce shi wannan tabi'i ya kasance in sallar asuba ce yana karantawa da tiwalil mufassal. Wato al-mufassal shine izfi na ƙarshe na Alqur'ani. Zamu bayanin daga ina ya fara. A sallar magariba kuma da ƙananan surorin mufassal. Al-mufassal malamai sun yi saɓani akan ina ne al-mufassal. Waɗansu sun ce farkon al-mufassal shine suratul A'raf, waɗansu sun ce suratul Anbiya, waɗansu sun ce suratul Maryam, waɗansu sun ce waɗansu sun ce abin nan al-Hawamim, farkon suratul Hamim, waɗansu kuma sun ce suratul Hujurat, waɗansu sun ce suratul Qaf, waɗansu sun ce tabarakallazi biyadihi al-mulk, waɗansu sun ce suratul Ma'arij. Aqwal. Amma kaulin da yafi inganci shine cewa daga suratul Qaf ne, saboda a hadithin Aus ibn Khuzaima wanda ya bayyana yadda suke tahzibin Alqur'ani a cikin Sunan Ibn Kathir ya kawo shi a farkon tafsirin suratul Qaf, cewa sahabbai sun kasance suna kasa Alqur'ani kashi bakwai. Mun taba ambaton sa a nan wajen cewa su a juz'i suna kasa Alqur'ani juz'i bakwai domin su sauka a cikin mako ɗaya. Mafiya yawan sahabbai haka suke sauka suke cikin duk mako. Juz'in farko su karanta surorin uku farko, Baqara, Ali Imran, An-Nisa, ranar farko kenan. Rana ta biyu Al-Ma'ida, Al-An'am, Al-A'raf, Al-Anfal, At-Tauba, juz'i na biyu kenan. Juz'i na uku daga suratu Yunus zuwa suratul Isra. Juz'i na huɗu a afwan zuwa suratul Nahl. Juz'i na huɗu daga suratul Isra zuwa suratul Furqan. Juz'i na nawa kenan? Na huɗu kenan. Na biyar daga suratul Shu'ara zuwa suratul Yasin. Juz'i na shida daga suratul Saffat zuwa suratul Hujurat. Juz'i na ƙarshe shi suke ce ma al-mufassal, daga Qaf zuwa ƙarshen Alqur'ani. Wannan ya zo a hadithin Aus ibn Khuzaima, wanda shine yake maganin dukkan wannan saɓani, wanda sauran maganganu na malamai sun gina shi ne akan aqwal wanda aka ruwaito daga waɗansu A'immatul tabi'in. Amma shi wannan kaulin sahabi ya samu hukuncin arraf, domin ya ce sun kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka suke tahzibin alqur'ani. Da kuma tun da lafazin al-mufassal an ciro shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ya nuna kan cewar wannan shine a wato haddi ingantacce na farkon al-mufassal. To tiwal mufassal, surori masu tsawo na al-mufassal su ne daga qafin, a an yi saɓani daga ina suke tikewa. Waɗansu sun ce suna tikewa zuwa al-mursalat, waɗansu kuma sun ce suna tikewa zuwa surat Abasa. Daga Abasa zuwa wadduha su ne awsatul mufassal, tsakatsakin mufassal. Daga kuma adduha, afwan, zuwa wallayl kai, daga wadduha zuwa ƙarshen, zuwa suratul Nas su ne ƙananan al-mufassal. To wannan hadithin ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar magriba da tiwal mufassal ne ko qisarul mufassal? Tiwal. So tiwal ne, suratul Tur, wa tur wa kitabin mastur, da ita ya karanta. To amma ɗaya daga cikin abin da yake nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam halinsa almustamir dangane da sallar magariba shine baya tsawaitawa a cikinta, tunda ya zo a hadithin Anas, hadithin Anas ne ko hadithin Jabir ne, cewa suna fita daga cikin sallar magariba wa innahum la yubsiruna mawaqi'a nublihim, suna fita daga sallar magariba suna ganin inda kibiyar su take faɗuwa in sun yi harbi. Kaga da sauran haske kenan. To in ku da sauran haske, ka gane cewa ba a tsawaita karatu a cikin sallah. To kuma wannan an bayyana shi da sigar kana, wanda yake nuni akan menene? Akan daimuma, al-istimrar wal daimuma, cewa haka yake koyaushe. An fahimta? To amma kuma akwai hadithin Jabir, Zaid ibn Thabit, wanda ya zo a cikin Bukhari, wanda ya ma Marwan ibn al-Hakam inkari, saboda Marwan ya kasance yana sallar a magariba bi qisari suwar. Kana Marwan yusalli bi qisari suwar. Sai Zaid ibn Thabit ya ce masa: kaifa tusalli bi qisari suwar wa qad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fiha bi tulal tulayayn? Ta ya zaka rinka sallah a cikin sallar magariba da ƙananan surori, gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu a cikinta da mafi tsawon mafiya tsawon surorin nan guda biyu? Aka ce tula a tulayayn, abin da yake nufi suratul A'raf, dan ita ce mafi tsawon surori masu tsawo guda biyu. Abinda ake nufi, kamar da ya zo a wata riwayar, Al-Ma'ida wal A'raf. Su biyu ɗin nan surori ne masu tsawo. To wanda tafi tsawo a cikin Al-Ma'ida wal A'raf ita ce Al-A'raf. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana karanta sallar magriba da tula tulayayn, aka fassara ta a wata riwaya da cewa ita ce suratul A'raf. Suratul A'raf ita ɗaya da rabi, ya raba ta biyu a sallar magriba. To amma wannan malamai sun ce wannan ba hali ne wanda yake na daimuwa ba, na dawwama ba, dan yayi a lokaci guda ɗaya wannan li bayanin jawaz, wanda yake nuna cewa al-mustahab wajen sallar magriba shine abin da yake hali madawwami na mafi yawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine rashin tsawaitawa da at-takhfif. Sauran surori kuma wannan bai nuna cewa idan ba karanta qisarus suwar ba kayi makruh, a'a, shi ma jaiz ne, musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Yasa da malamai suka faɗi ka'ida, babu idan aka ce aiki ba mustahabbi ba ne, bai nuna cewa wannan aikin makruhi ba ne. Wannan ka'ida ce. An ce mustahabbi ne a yi kaza, to rashin yin sa bai nuna cewa makruhi ba ne. An fahimta? Ba a ɗaukar mafhumul mukhalafa daga wajensa. Rashin yin sa zai iya zamantowa makruhi, zai iya zamantowa ja'izi, babu karhanci. Kamar nan wajen, idan mustahabbi ne a rinka yin sallah da ƙananan surori, to yin sallah da masu tsawo a cikin sallar magariba wani yana nan a babin sa na jawaz, bal babin sama idan mutum yayi da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da aka rawaito yayi a cikin waɗannan surori, yayi nuni kan cewa halal ne. To shi yasa ne ma waɗansu malamai suke cewar karatu a sallar magariba kamar a sauran salloli ne da duk yanda ya sauƙaƙa, Idan ka ga halin mutane yana buƙatar tahfifi, kai musu tahfifi. In ku kana ganin suna da nishaɗi za su yi sallah, ko kuma wani abu ya taso wanda ake buƙatar a tsawaita sallah domin a tsawaita kunuti da kaskantar da kai ga Allah, a tsawaita, babu ne, babu karhanci a ciki. Musamman abin da ke ƙarfafa wannan hadisin Ummul Fadl, Ummul Fadl Lubabata bint al-Harith, a matar al-Abbas, uwar Abdullahi ibn Abbas. Wata ran ta ji shi yana sallah yana karanta wal mursalati urfa, sai ta ce masa ka tuna mun da karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi ita ce surar ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karatu da ita a sallar magriba. Waɗansu sun ce ita ce sallar ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da mutane, kuma ya karanta wal mursalat a sallar magriba. To ga wal mursalat za a kidaya ta ne a cikin tiwalul mufassal, wajen waɗansu a cikin awsatul mufassal. Gama gashi a ƙarshen rayuwarsa ya karanta ta, bal a halin rashin lafiya, a halin rashin lafiya, wanda yake nuna kan cewa kenan idan aka yi sallar magriba da sura kamar wannan babu karhanci a cikin wannan, babu matsawa a ciki, domin gashi ana cikin halin matsi, amma duk da haka wato hali da yake buƙatar a yi tahfif, amma ya karanta suratul mursalat. An fahimta? To wannan hadithin ya nuna mana cewar ga yadda sallar magriba take a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wato babu a karhanci akan mutum in ya tsawaita karatu sai kawai ta janibin cewa zai takura ma jama'a. In akwai takura ga jama'a to wannan zai zamanto makruhi ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani a hadisi, ya faɗa a cikin hadisin Mu'adh ibn Jabal. Sannan wannan hadisin ɗaya daga cikin abin da ya nuna shine bayyana karatu a sallar magriba, wanda wannan ijma'i ne cewa sallar magriba bayyana karatu ake. Ya aka gane wannan? Saboda shi Jubair ibn Mut'im ya ji karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam a hali na wajen masallaci, tunda ba a cikin masallaci yake ba a lokacin yana mushriki, a waje aka daure shi, amma daga waje ya ji qira'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana qira'a a cikin sallar magriba, kuma bayyana ya nuna miqdarin daga muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen qira'a, ba na speaker ake da ita ba, amma yana ɗauka karatu yadda yana ɗaukaka sautinsa da karatu yadda har wanda yake waje ma zai ji karatunsa. Wannan yana ɗaya daga cikin wato sauƙin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rashin ɗaukar kansa cewa shi wani ne. Mun san ai mulki da isa shine karma a ji muryarka, karma a ji muryarka. Abin takaici waɗansu limamai sun ɗauki wannan, suna ganin kamar aibi ne liman ya ɗaukaka murya wajen ƙira'a, sai dai ya karatu da kyar 'yan sahun farko ma za su ji karatu, da kyar 'yan sahun farko za su ji karatu. To wannan saɓanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika sahabbansa suka yi. Abdullahi, Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ya kasance in yana ƙira'a waɗanda suke wajen masallaci kafin su go masallaci suna jin karatunsa. To a bayyana ƙira'a a sallar magariba ya tabbata kenan kun ga da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imam al-Bukhari ma da ya kawo wannan hadithin sai masa unwani da babul jahri bil qira'ati fil maghrib, babun bayyana karatu a sallar magriba. To hukuncin bayyana karatu ga liman? Hukuncin bayyana karatu ga liman shine bayyana inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Al-munfarid ba mai sallah shi shi kadai, shi kuma yaya zai yi? To nan wajen malamai sun saɓani. A wajen Imam Malik, al-munfarid mai sallah shi kadai, kamar yadda liman yake bayyana karatu ya bayyana inda yake bayyanawa, ya asirta inda yake asirtawa. Mazhabar Imam Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbal suka ce al-munfarid bil khiyar, mai sallah shi kadai yana da zaɓi, in ya so ya bayyana karatu, in ya so ya asirta, ko sallar magariba ce ko ta isha ko ta asuba. Domin sun ce hikimar bayyana karatu domin ma'amum ne ya ji karatu, amma mai sallah shi shi kadai ya karatun sa yanda ya so, ko a bayyane ko a asirce. Namiji ma fa kenan, ba mace ba, ballantana mace. An tambayi Imam Ahmad akan wannan, ya ce kullu dalika wasi'. Kuma wannan an rawaito shi daga ta'ifa daga cikin magabata, in ban manta ba Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai ne, ko wani daga cikin salaf an ruwaito shi ma wannan shine a ra'ayinsa, cewa mutum in ya so ya bayyana, in ya so ya asirta.
Saboda haka a cikin wannan dai duk babu wani taklifi a kai. To sai dai a mazhabar Imam Malik, bayyanawa da asirtawa tana daga cikin sunnoni da har idan mutum ya bar su, ko shi shi kaɗai ne a cikin sallah, zai yi sujudu sahau. Idan mutum ya bayyana a inda ake asurtawa ko ya asurta a inda ake bayyanawa, a mazhabar Imam Malik, idan wajen da ake bayyanawa ne sai ya asurta, to zai yi sujada qabliya tunda ya bar sunna ne. In kuma ya bayyana inda ake asurtawa, zai sujada bayan sallama, domin ya ƙara wata sunna wanda ba a bigiran, ya ƙara wani aiki wanda ba a bigiransa ba. Amma sauran malamai suna ganin sa wannan yana daga cikin abu wanda yake wasa, kuma sun duba, ba su duba zahirin lafz ba, sun duba al-ma'ana, cewa ma'anar jahar bil qira'a shine jiyar da mutane sallah. Dan haka ne ma Imam Ahmad ya tansisi akan cewa babu laifi ne sallah shi shi kadai, mai yin sallar kusuf shi shi kadai ya bayyana karatu. Har akwai buƙatar sai ya yi tansisi akan wannan? Mun san dai salatul kusuf ya karatun ta yake, a bayyane yake, a bayyane Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta. To amma kuma sai ce babu laifi yayi, bayan al'asl shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba a cewa babu laifi mutum yi. To amma abin da yasa Imam Ahmad ya faɗi wannan, ya faɗa da yana ganin al-munfarid yana ɗaukar hukuncin sabanin hukuncin al-imam. To abin da yasa yayi tansisi akan salatul kusuf cewa mutum babu laifi ya iya bayyana karatu, saboda sallah ce da ake tsawaita qira'a a ciki. Saboda haka idan ya bayyana karatu zai fi samun nishaɗin ya samu ya tsawaita, ya samu ya yi ta kamar yadda sunna ta nuna a yi ta na tsawaita qira'a, wanda yake nuna kan cewa wanda sallah wanda take ba ta kusuf ba, bi khilafi salatul kusuf. Shi a nan wajen al-asl ma a wajensa shine ko ya bayyana ko ya asirta, duk ɗaya. To sannan menene miqdarin aljahar? Idan muka ɗauki cewar mutumin da yake sallah shi kaɗai ko kuma mutumin da yake sallah a matsayinsa na liman, yaya za a menene zai yi wanda zai zamanto ya jiyar da ya bayyana karatu? Nan akwai maslakan na malamai. A mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal shine cewa ya jiyar da wanda yake kusa da shi, ya jiyar da wanda yake kusa da shi, kamar in liman ne ya jiyar da 'yan sahun farko su ji. Mazhabar Imam Shafi'i kuwa ya jiyar da kunnansa, ya jiyar da kunnansa, domin in bai jiyar da kunnansa ba, to shine yake asirtawa. Amma in har ya jiyar da kunnansa, kunnansa ya ji, to wannan ya bayyana. Domin abin da suka ce shine cewa aljahar, bayyana karatu, shine wato ya zamanto cewa wani ya ji, ko mafi kusa wanda ya fi kowa kusanci da kai shine kai. Don haka ka jiyar da kanka, ka jiyar da kunnanka, shine idan kai haka wato ka bayyana a miqdarin aljahar. To wannan dai su ne abubuwan da suka zo a cikin wannan hadisi na kaifiyar qira'a a sallar magriba. Bismillah malam, su je hadisi na biyu.
عن البراء بن عازب رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر فصلى العشاء الآخرة، فقرأ في إحدى الركعتين بالتين والزيتون، فما سمعت أحدا أحسن صوتا أو قراءة منه.
Wa anil Bara ibn Azib, daga Albara ibn Azib, shi ma tarjumarsa ta gabata cikin sahabban da suka zauna a Kufa. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana fi safar, ya kasance a halin tafiya, fa sallal isha al-akhira, sai sallar isha ta ƙarshe, wato sallar isha kenan ba sallar magariba ba. Fa qara'a fi ihda rak'atayn, sai ya karanta a ɗaya daga cikin raka'o'in guda biyu, bitini wa zaitun, da suratul tini wa zaitun. Fama sami'tu ahadan ahsana sautan aw qira'atan minhu sallallahu alaihi wasallam. Yace ban taba jin, ban ji wani da ya fi shi kyan sauti, daɗin murya ko kuma daɗin karatu irinsa ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadithi shi ma ya bayyana kaifiyar qira'a a sallar isha, sai dai ba mutlaq ba, ba a mutlaqin sallar isha ba, sallar isha da aka kayyade ta da halin tafiya, ko ba haka ba?
Sallar isha da aka ƙayyace ta da halin tafiya. Hadisin da zai zo a ƙarshen babin shine na sallar isha ba a halin tafiya ba, a halin zaman gida. Hadisin Mu'adh ibn Jabal, hadisin Jabir na kissar Mu'adh ibn Jabal. Amma wannan hadisin na sallar isha ne a halin tafiya. Wato ya ji shi, abin da sa ya kira ta al-isha al-akhira, saboda al-isha Larabawa sukan kira ta, al-a'rab, Larabawan ƙauye sukan kira sallar magriba al-isha. To shi yasa dan a bambance ta da sallar isha, dan a bambance ta da sallar magriba, sai a ce mata al-isha al-akhira, isha ta ƙarshe. Wato ta farko ita ce magriba, ta ƙarshe din ita ce al-isha al-akhira. Fa qara'a fi ihda rak'atayn, ya karanta ɗaya daga cikin rak'o'i biyu. Wato ya nuna cewa kenan wannan dama rak'o'i biyu ce in sallar tafiya ce, ko ba haka ba? Wato wanda yake mutlaqin safar ana yin kasuru a ciki, in dai an kira tafiyar tafiya, ko da ba a haddace ta da wato musafa ba, in dai tafiya ce. Wato ma'ana in akwai gurba a cikinta, mutum ya tafi wani waje kuma ya yi tanadin tafiya, ya yi matafiyar tanadi irin abin da ake yi na wato guzurin tafiya da guzurin barin gida. To wannan shine ake ce masafar, ko bai kai, ko ba haddace shi da wata masafa ba, ana mata sallar kasur kamar yadda zai zo a babin inda za mu gani insha Allah. Ya karanta wattini wa zaitun. Attini wa zaitun tana daga cikin qisarul mufassal. A mazhabar Imam Malik da Imam Shafi'i dangane da karatu a sallar isha shine ai karatu da awsatul mufassal, tsaka-tsaki na mufassal, tsaka-tsaki na mufassal. An ruwaito Abu Huraira ya karanta idan sama'un shaqqat a cikin sallar isha, ya ce kuma ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatu da ita a cikin sallar isha. To irin waɗannan surori su ne ake karantawa a sallar isha. To amma gashi wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta watini wa zaitun, wata tana daga cikin qisarul mufassal, domin a halin tafiya ne, wanda ya nuna mana wannan sunnar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya kasance in a halin tafiya ne yana gajarta karatu a salloli. Domin haka ne aka ruwaito a wani hadithin Uqbata bin Amir al-Juhani, ko da yake waɗansu malamai sun ce akwai inqita a cikin isnadin hadithin, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamar da zuwa cikin Sunan Nasa'i yayi sallar asuba a halin tafiya da al-mu'awwidatayn. A raka'a farko ya karanta birabbil falaq, a ta biyu ya karanta birabbin nas. Kaga wata sallar asuba fa kenan, amma ya karanta ta da wannan. Haka kuma aka ruwaito ya karanta idza zulzilatil ardu zilzalaha a raka'a farko, da kuma a raka'a ta biyu ma ya sake maimaita wannan surar a sallar asuba, amma a halin tafiya. To dan haka ne aka ruwaito sahabbai sun ɗauki wannan daga shi, dan haka aka ruwaito daga adadi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kan cewa a halin tafiya haka suka yi. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab a cikin wata tafiya da yayi lokacin hajji a Makka, da yayi sallar da ya tashi sallar asuba sai ya karanta alamtar kaifa da lilafi. A sallar isha aka ruwaito ya karanta wattini da inna anzalna. Wannan duk saboda halin tafiya ne. Anas ibn Malik an ruwaito kan cewa ya kasance, aka kawo shi da sifar kana da take nuna daimuma, ya kasance in halin tafiya ne yana karanta, yana yin sallah asuba da wal'adiyat da makamantansu. Duk waɗannan suna nuni akan cewa a halin tafiya, tunda lokacin da ake son takhfif, sauƙaƙawa, da haka ma aka sauƙaƙa tsawon adadin raka'o'in sallah, to haka zalika ma karatu ake so a wato a gajarta shi, a takaita, don saboda halin da mutum yake a halin tafiya na wato gajiya da ƙawazuci da kuma wato rashin sabo da takura. Duk waɗannan halaye ne wanda suke nuna ai takfifi. To haka addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, kamar yadda manzon Allah madaukakin sarki ya ce masa wani yassiruka lil yusra, za mu sauƙaƙar da kai zuwa ga abin da yake mai sauƙi, shari'a mai sauƙi. Duk inda tsanani ya zo ga ɗan adam sai a takaita. Ko wato ba a duba cewa ai abin nan akwai mutane da dama da za su tafiya wanda ba sa shiga cikin irin wannan halin, tunda waɗansu sun riga sun saba tafiyar su ma a jirgin sama suke yi, a cikin mota air condition, jirgin sama air condition, airport inda za su zauna air condition, saboda haka ina wahala, ina matsi. A'a, shari'a ba ta duba wannan, ba ta duba wannan. Babu ɗin shine Akwai mashakka fiye da mashakka wadda take ta al'ada a cikin kowace ibada. Idan akwai ta, to sai a kawo sauƙi a cikin, sai shari'a ta zo da sauƙi. Na'am.
وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على سرية، فكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم فيختم بقل هو الله أحد. فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: سلوه لأي شيء صنع ذلك. فسألوه فقال: لأنها صفة الرحمن عز وجل، فأنا أحب أن أقرأ بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخبروه أن الله تعالى يحبه.
Na'am. Wa an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya daɗe ita, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'atha rajulan ala sariya, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wani mutum akan wato ya shugabanci waɗansu rundunar mayaƙa da za su kai hari. Asariya ita ce wato jama'a da suka fita kai da suka tafi yaƙi babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya tura su, shi bai shiga ciki ba, su ita ake ce ma asariya. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura, ya dora wani mutum jagora akan wannan sariya. Fa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim, ya kasance yana karanta masahabbansa a cikin sallar su, fa yahtimu bi qul huwallahu ahad, sai ya ƙara karatu, ya ƙara, ya cika karatun da qul huwallahu ahad. Falamma raja'u, yayin da suka dawo gida, zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suka faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan. Faqal, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: saluhu li ayyi shay'in yasna'u dhalik, ku tambaye shi da menene dalilin da yasa yake yin haka. Fasa'aluhu, sai suka tambaye shi, faqala, sai ya ce: li'annaha sifatur rahmani azza wa jal, domin ita sifar Allah ce ar-rahman azza wa jal, fa ana uhibbu an aqra'a biha, dan haka ina son in rinka karanta ta. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: akhbiruhu anna Allah ta'ala yuhibbu, ku bashi labari cewa Allah ta'ala yana son sa. Wannan hadisin ya ƙunshi abubuwa, ita ma shi ma dai ya kawo shi a babin qira'a. Abin da ya kawo shi a babin qira'a saboda ya ƙunshi nau'i na ga qira'a, shine wato ka hada surori guda biyu a cikin sallah. Shi yasa Imam Bukhari ya kawo hadisi mai kutankucin wannan ma'ana, amma hadisin Anas ibn Malik, cewa babul jam'i baina suratayn wal qira'a bi khawatim as-suwar wa taqdim wa suratan qabla sura wa suratin qabla sura wal qira'a bi awail as-suwar aw kama qala. Yace ya kawo babin ka hada surori guda biyu wato a cikin raka'a. Wannan hadithin na Aisha, hadithin Anas ibn Malik yayi kama da shi, sai dai akwai ishara ga cewa hadisan guda biyu ne. Hadithin Aisha radiyallahu anha, an ce mutane ne za su tafi yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora musu komanda. To shi kuma ya kasance in yayi karatu sai ya cika qira'ar tasa da qul huwallahu ahad. Hadithin Anas ibn Malik kuwa limamin Quba, limamin masallacin Quba ne shine yake wannan, limamin masallacin Quba, har ma an faɗi sunansa, an yi saɓani kan sunansa, sun ce Kulthum ibn Hidam ne, wanda shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka a wajensa farkon zuwan sa Madina kafin ya shigo cikin Madina, yayin da ya zauna a Quba, shine limamin su. Shi kuwa qul huwallahu ahad din yake fara karantawa, sannan ya karanta wata sura. Kuma a kissar Aisha ba a ce yana maimaitawa a kowane raka'a ba, kawai da an ce yana cika kira'arsa da qul huwallahu ahad a kowace raka'a ne ko ba a kowace raka'a ba, ba a bayyana ba. Amma a hadithin Anas an ce a kowace raka'a da ita yake budewa, sannan ya karanta wata sura. A hadithin Aisha radiyallahu anha da suka gaya manzon Allah, sun gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tambaye shi me yasa yake yin haka. A hadithin Anas ibn Malik kuwa Kai ƙararsa suka yi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce to shi wannan mutumin gashi duk sallah idan zai sai ya karanta sai ya buɗe mana da qul huwallahu ahad. Mu kuma mun tambaye shi me yasa yake haka, ce in kuna so ne muku sallah ku bi ni yanda take haka, in kuma ba ku so ku sa wani ya muku sallah. Ce mu ko ba ma son mu kawo wani ba shi ba, la'alla watakila ko saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya sa shi limanci, ko kuma saboda duk ya fi su karatun alqur'ani, su kuma ba sa so a canza musu. Sai suka je suka kai kara wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai maza shi a wancan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya tambaye shi, ya ce me yasa ba za ka yi abin da mutanen ka suka ce maka kai ba? Dan ce maka suka yi ko dai ka karanta qul huwallahu ahad, ko dai ka karanta qul huwallahu ahad kawai, ko ka karanta ɗaya surar, amma ka ce sai ka haɗa su su biyu, to ko dai ka daina wannan ko kuma ka daina mana sallah. Yace to shi sai in daina muku sallah. To su kuma suka ji ba sa so ya daina musu sallah. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa ba za ka yi abin da suka gaya maka kai ba? Sai ya ce a wancan riwayar sai ya ce ya rasulullah santa nake yi, san suran nake yi. Sai ya ce masa hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, soyayyarka ga wannan surar ta shigar da kai aljanna. Wannan ko sai ya ce li'annaha sifatur Rahman, ina son ta saboda sifar Allah ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa akhbiruhu anna Allah yuhibbuhu, ku ba shi labarin cewa Allah yana son sa. To kaga akwai bambanci ko? To dan haka waɗannan malamai suka tafi akan cewa kissa biyu ce, kissa biyu ce daban, ba kissa ɗaya ba ce a aka yi saɓani wajen riwayarta, a kissoshi guda biyu ne daban-daban. Wannan Aisha ta ruwaito radiyallahu anha, waccan kuma Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ruwaito, dukkaninsu kuma suna cikin sahih. Wannan hadithin Anas Imam al-Bukhari ya kawo shi babul jam'i a cikin babul jam'i bayna suratayn. Hadithin Aisha kuma ya kawo shi a cikin kitabut tauhid wajen sifatul Rahman. To a cikin wannan hadisin abin da ya kunsa na hukunce hukunce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai zai tura wata rundunar mayaka sai ya dora musu shugaba, wanda nuna muhimmancin shugabanci. Ko mutum uku ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sanya shugaba a tsakaninsu. Kuma shugaba wanda yake na harkar duniya shine a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaba wajen harkar addini, domin shine komanda wajen yaƙi, ko ba haka ba? To tunda shine komanda wajen yaƙi kuma shine kuma ake kaddamarwa yi sallah. Dan haka al'ada Annabi sallallahu alaihi wasallam take, duk wanda yake ya zamanto shine shugaban rundunar mayaka to kuma shine zai rinka musu sallah. To haka ya kamata wanda yake shugabanci a cikin harkar duniya ma shi ya kamata a kaddamar da shugabanci a harkar addini. Saboda haka a harkar duniyar bai kamata a ɗauko wani asa ba sai wanda ya cancanci shugabanci a harkar addini. Haka ya kamata, ba a ɗauko abin nan, a ɗauko wanda yake shine gwani kan harkar duniya a sa shi ba, amma kan harkar addini a ce to ina malam, a kirawo malam mai cika addu'a. Wannan yana daga cikin raina ilimi da raina addini. To a cikin wannan sannan kuma an nuna cewa wannan sahabi yana karanta surori guda biyu a cikin sallah. In ya karanta sura sai ya khatma da qul huwallahu ahad, sai ya khatma da qul huwallahu ahad, wanda ya nuna cewa kenan ya halatta ka hada sura sama da guda ɗaya a cikin sallah ka karanta ta. Tun daga shi an gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ikrarin sa a haka. Dan haka zaka iya karanta surori guda biyu, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullah ibn Mas'ud yake cewa ya san an-nadha'ir allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqrunu bainahuma, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake hada su tare, wato surun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hada su a cikin sallah, Ar-Rahman da wan Najm da Al-Haqa da Ma'arij, ya ambace su dai, ya ambaci surori wajen guda 20. Tafsirin su bai zo a cikin kitabul sala ba, amma a cikin kitabul fada'il Qur'an a cikin Bukhari ya yi ishara ga waɗansu daga cikin su, kuma sauran ruwayoyi sun ayyana waɗannan annaba'ir, wanda duk suna nuni akan cewar mutum zai iya haɗa sura guda biyu a cikin raka'a ɗaya a wajen karatu ya karanta su, babu laifi a cikin yin haka. To sannan a cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin fi'ilin sahabbai da suka je suka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna kan cewa wannan abin bako ne a wajensu. To haka bai tabbata, wato bai tabbata ba daga fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ya zama to bako.
To amma ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. To dama koyaushe ana malamai suna faɗa cewa sunna iri uku ce: akwai sunna ta faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai sunna ta aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai sunna ta aikin wani sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan aikin nasa. To wannan tana daga cikin wannan. Domin shi yasa sahabbai ma suka ta zamanto bakuwa a wajen su, dan ba su saba wannan al'ada, ganin wannan al'ada ba. To sannan a cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saluhu, ku tambaye shi, a ciki akwai wato yadda shugabanci yake, kan cewa kai da kai hukunci, shugaba baya hukunci da iliminsa ko ya shata ya faɗa, dole sai ya ji hujjar wanda aka kawo masa ƙararsa, ya ji me yasa yake yin abu, ba kawai daga an faɗa ba sai ka hau kai hukunci. Ka nemi ka ji hujjar yaya aka yi wannan kuwa a cikin komai na rayuwa, ko tsakanin warware rigima ne tsakanin 'ya'yanka yara, ko tsakanin mata, ballantana tsakanin masu ƙara, ballantana kan al'amuran daula, dole ne ka nemi ka ji hujjar mutum. Shi yasa ne ka'idar shari'ar musulunci a wajen ba a alƙali baya hukunci sai ya ce ma wanda aka kai shi ƙara, bayan ya faɗi duk hujjojinsa, sai ya tambaye shi: a baqiyat laka hujja? Kana da sauran hujja? Kana da sauran zance? Dole sai ya yi masa wannan tambayar, sannan sai ya yanke hukunci. To wannan duk an ciro shi daga irin waɗannan mawaƙif na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin faɗin sa cewar faɗin wannan sahabi cewa yana son qul huwallahu ahad, yana yawan karanta ta saboda sifar ar-rahman ce. Ne ya ce yana yawan karanta ta saboda sifar Allah ce, saboda ita ce ta sifanta Allah maɗaukakin sarki da sifofinsa maɗaukaka. Da baki ɗayan sura abin da ta ƙunsa kenan, ba ta ƙunshi wani abu ba in ba bayanin sifar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Babu risala a ciki, babu yawmil akhir, ba kaddara, ba wani abu, ba hukunci, ba tarihi, ba labari, sai sifar Allah kawai. Yace shi kuma abin da yasa yake son ta kenan, abin da yasa yake yawan karanta ta kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ikrarin sa akan wannan, wanda ya nuna falalar qul huwallahu ahad da kuma falalar surori da ayoyi na Alqur'ani da suke nuna da wanda suka ƙunshi kirari ga Allah da bayyana shi da sifofinsa madaukaka, wanda Qur'ani cike yake da wannan. Babu yabo da zaka yi ma Allah fiye da yabon da yake cikin Alqur'ani. Babu yadda zaka sifanta Allah fiye da yadda Allah ya sifanta kansa a cikin Alqur'ani, sannan kuma a cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya nuna a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ku gaya masa cewa Allah yana son sa, wanda ya nuna cewa kenan wanda yake aiki irin wannan na wato yabo ga Allah da bayyana sifofinsa maɗaukaka, wannan zai kai shi zuwa ga samun soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan ya nuna ya halatta ka so wani gefe na Alƙur'ani fiye da wani, tare da cewa duk kana son Alƙur'ani, duk kana son duk Qur'ani, dole a so shi kowace sura. Amma babu laifi ya zama to ka ce kai dai cikin Alƙur'ani ba surar da kafi kowace jin daɗin karantawa irin sura kaza, ko ba surar da kake so a ce da kake jin daɗin karatunta irin sura kaza. In kai wannan ba kai laifi ba. Kar ka karke domin zo kawo maka mafhumi, a wato sauran baka so kenan. Wannan mafhumin batil ne. Wannan hadisin shine hujja wannan ma Al-Hafiz Ibn Hajar ya ishara ga wannan hadisin Anas ibn Malik. Kuma wannan a cikin wannan fi'ili na wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin nan, wato akwai ijtihadi wajen wato yin abubuwa na addu'a ko kuma na karatun Alkur'ani. Ba wato an ƙayyade cewa lallai ga wata sura wadda za ka karanta ba, ko kuma in baka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ta a wata sallah ba, kai ba za ka karanta ta ba. A an bar ƙofar maftu, tunda an ce faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sauƙaƙa. To kaga wannan sahabi yayi ya karkata zuwa ga qul huwallahu ahad yake ta karanta ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa ikrari. To amma akwai wata nukta da malamin Sheikh Muhammad al-Mukhtar hafizahullah ya ishara gare ta, ina kyautata a wannan hadisin ne, cewa mutumin da yake tasirantuwa ko.
Zuciyarsa ta rataye da wata aya ko wata sura ta Alkur'ani har yake yawan addu'a da ita, ko kuma yake yin ruqiyya ga kansa ko ga wani ga ita, wannan yana da asali a cikin shari'a. To amma ko baya gare shi ya zo ya mai da wannan shari'a ya gaya mutane sura kaza laƙani ce ta abin nan a ruqiyya kaza ko biyan buƙatar kaza. Alal misali, Allah ya sa maka irin wannan wato matsayi na musamman ga qul huwallahu ahad, kuma ka saba ko inna a'tayna kal kautsar alal misali, saboda abin da ke ciki na ma'anarta ga Allah, abin da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in ka shiga cikin wani hali kana neman, kana yin tawassuli ga Allah da karanta wannan sura, kuma ka gani bi tajriba yanda zuciyarka take da samun hudurul qalb wajen karatunta da karkatar zuciyarka gare ta, la'alla wannan ne Allah madaukakin sarki bisa tajriba ko yaushe kai Allah madaukakin sarki yake biya maka bukatarka. To wannan yana da asali kai wannan. To amma kuma ba gare ka tunda kai ba shari'u ba ne, ka zo ka ce wa mutane ai karanta inna a'tayna kal kautsar a lokacin da aka shiga cikin hali kaza laƙani ce ta kaza. In kai wannan kayi tashri', tunda baka samu clearance daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kan wannan ba. Amma kai ka yi shi da wannan kyakkyawan zatonka ga Allah, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ikrarin waɗansu su fifita wata aya ta Alqur'ani ko su yi ruqya da wani kebe na Alqur'ani ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu ba, wannan zaka iya yi da Alqur'ani in dai Qur'ani ne. Kamar hadisin Abu Sa'id al-Khudri da suka yi ruqya da Fatiha, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya gaya musu cewa in za a yi ruqya a yi ruqya da Fatiha ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu ikrari. To tunda ya musu ikrari, za mu yi aiki da ikrarin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen mu yi ruqya da Fatiha. Amma kai kuma daga baya, kai kuma wajen addu'a ko wajen ruqya ko wajen neman wani abu, kai da wani gefe na Alqur'ani, ka yi shi da wannan ba tare da kan cewa ka same shi mansus daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya halatta kai wannan, amma bai halatta ba ya zamanto wannan ya zamanto abin da zaka mai da shi ta shirya. An fahimci bambanci tsakanin abin nan matsalan guda biyu. Wannan bayanin farko wanda ji shi yayi a wajen karatun Sheikh Muhammad Al-Mukhtar ne, ko dai a wannan hadithin na Aisha ko kuma hadithin Abu Sa'id Al-Khudri na ruqya bi Fatihatil Kitab. Kaga bari mu karasa hadisin ƙarshe a wannan babin.
وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ: فلولا صليت بسبح اسم ربك الأعلى والشمس وضحاها والليل إذا يغشى، فإنه يصلي وراءك الكبير والضعيف وذو الحاجة.
Hadithi na ƙarshe a wannan babi shine hadithin Jabir ibn Abdullah al-Ansari, wanda shi ma tarjama su ta gabata gare mu. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li Mu'adh, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Mu'adh, Mu'adh ibn Jabal, falawla sallaita bi sabbih isma rabbikal a'la, me yasa baka yi sallah da sabbih isma rabbikal a'la wa shamsi wa duhaha, da wa shamsi wa duhaha, da kuma wal layli idha yaghsha? Fa innahu, domin kai, domin wannan ta'lili ne na hukuncin, wato illar abin da yasa zaka yi sallah da wayannan surori, yusalli wara'aka al-kabir wa ad-da'if wa dhul haja, wanda suke sallah a bayanka akwai al-kabir, shine mai girman shekaru, wa ad-da'if, da mai rauni, wa dhul haja, da ma'abucin buƙata, kamar manomi ko abin nan wanda ya aza tukunyar shayi a gefen hanya, ko wanda ya zo ya bar motarsa batiri ya mutu ya bata tana ci saboda yana ba zai samu masu turi ba, yana ganin sallar ba za ta daɗe ba, duk da irin wannan, duk wannan duk haja ne, mai buƙata ne, to duk suna sallah bayan ka. To don haka kenan idan ka karanta da irin waɗannan surori sun dace da irin waɗannan mamumai, domin za a cikin su, a cikin wannan, a cikin sallarka da waɗannan da waɗannan surori babu tsawaitawa. Nan ba a yi bayanin wace sallar ba ce, amma a waɗansu riwayoyin hadithin na Mu'ad an nuna kan cewa sallar isha ce, domin Mu'ad radiyallahu anhu yana sallar isha a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya koma wajen mutanensa al-ansar a can Bani Amr bin Auf, sai musu sallar isha. Idan ya je sai ya buɗe suratul Baqara. Su kuma al-ansar mun san manoma ne, kowa yana da gonarsa, noman dabino yake yi. Mutum Ya je ya gama nomansa, ya gaji, ya yi na a gona, ya dawo, abin da yake jira kawai a ce assalamu alaikum, ya ɗanyi azkar ɗinsa, albaqiyatu salihat, ya koma gida ya ci abinci, ya kwanta ya bacci. Sai a zo a buɗe masa suratul baqara. Saboda haka da aka yi wannan, wata wani sahabi ya riga ya bar ruwan abin nan gonarsa yana shayar da ruwa, raƙuminsa yana ya bar gonarsa ana shayar da ruwa, yana gudun kan cewa in sallar ta yi tsawo ruwan zai zo ya barna a cikin gonarsa. Saboda haka da ya ga haka sai kawai ce assalamu alaikum, ya je kai sallarka. Shi ya koma gefe ya je yana sallarsa. Sai aka ce masa munafiki ne, ce wallahi ba munafiki ne shi ba. Kuma sai ya je ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya je ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Mu'adh yana zuwa ya sallah wajenka, sannan in ya zo wajen mu sai buɗe mana sallah da Baqara. Mu ko mutane ne, muna da manoma, mun yi aikin mu a gonar mu, muna da sauran ayyukan mu, amma sai zo ya buɗe mana sallah da karatun suratul Baqara. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce afattanu ya Mu'az, zaka zama to wato mai raba mutane da addinin su ne ya Mu'az? Sannan sai ya ce masa, a wata riwaya ya ce inna minkum lamunaffirin, a cikin ku akwai masu koran mutane daga Allah, don ishara ga cewar wato dole ka rinka kula da halin mutane da halin da mutane suke ciki. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan ka'ida cewa idan za ka yi sallar isha, ka yi sallah da irin waɗannan surori. Wanda wannan shine tunda sunna ce qauliya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna kan cewa wannan shine haddi madaidaici wajen sallar isha a cikin jama'a wadda take akwai mutane masu irin waɗannan sifa a ciki, ko ana ƙaunar ko ana zaton ma kai, ba sai lallai ƙauna ba, ana zaton za a samu mutane masu irin wannan sifa a ciki. Kamar masallaci wanda yake na unguwa, kowane irin mutum zai iya shigowa. Masallacin unguwa kowane irin mutum zai iya shigowa. Saboda haka wannan shine haddi na irin surorin da za a karanta wajen sallar isha. Amma mun ga cewa a halin tafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da wattini wa zaitun, wanda ya nuna kan cewa kenan wannan hadisin yana bayanin sallah halin zaman gida ne, halin zaman gida. To kafin mu karasa, tunda ya kawo hadisin Aisha radiyallahu anha, na gaya muku yadda hadisin Anas kuma yake, wanda yake da maudu'i ɗaya. Shi a hadisin Anas wanda yake sallar, wanda yake hada surorin guda biyu ba a halin tafiya ba ne, domin karkace a ai a halin tafiya ne zaka iya hada surori biyu, tunda shine ya zo a hadisin Aisha wanda yake karatun qul huwallahu ahad ya cika da ita. To shi ko wancan shi limamin masallacin Quba ne, saboda haka a sallar zaman gida yake yi, kuma shi yana buɗe sallar ne da qul huwallahu ahad, kuma kowace raka'a ce yake hada surori guda biyu. Sannan a wancan hadithin, a shi ma wancan hadithin, a wancan hadithin ya ce abin da yasa yake son, abin da yasa yake yin haka saboda yana son sura, yana son sura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa soyayya ka gare ta shigar da kai aljanna. Wanda ya nuna cewa kenan san dukkan san alqur'ani ko san wani juz'i na alqur'ani shi ma yana daga cikin ayyukan ibada da yake kai mutum ya zuwa ga, yana daga cikin alhubbu fillah, so don Allah. Haka dalika san sifa daga cikin sifofin Allah, ka so sifa daga cikin sifofin Allah, tunda qul huwallahu ahad sifa ce daga cikin sifofin Allah, tunda alqur'ani ce. Soyayya ga sifa daga cikin sifofin Allah tana kai kai zuwa ga soyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato ba wai kawai zatin Allah zaka so ba, ka so sunayen Allah, ka so sifofin Allah, ka so duk wani abu da ya rataye da Allah Tabaraka wa ta'ala. Yin wannan soyayyar ibada ce wanda yake kuma ɗaya daga cikin sabubban samun soyayyar Allah ne. Wannan shine abin da na so ne tambihi akan saboda shi hadithin na Anas ibn Malik, domin Al-Hafiz Abdul Ghani Al-Maqdisi bai kawo shi ba a cikin wannan babin, sai iktifa'i da hadithin Aisha, amma da ke dukkan su wannan ma'ana ta zo a cikin hadisan guda biyu, ya dace ya zama kan cewa an yi tambihi akan abin da shi ma wancan hadithin ya kunsa na fa'idodi. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.